Wajen gudanar da ayyukansu. Da yake roƙon yayin rantsar da sabbin ministoci a yau Litinin, Tinubu ya ce ana cikin yanayi na ƙalubale wanda ke buƙatar jajircewa a wajen aiki. Da yake yaba dangane da karɓar matsayin da aka basu a irin wannan mawuyacin yanayi, shugaban ƙasar ya ce gwamnatinsa za ta yi aiki tukuru domin kakkaɓe masu arzikin ƙasa zagon ƙasa a ƙasar nan. Ya kuma ce gwamnatinsa ta samu nasarar rage yawan bashi da ake bin ƙasar nan daga kaso 97 cikin 100 kaso 65 a cikin 100. A makon jiya ne dai majalisar dattawa ta tantance mutanen guda bakwai da aka nada akan matsayin ministoci. To nan kuwa, gwamnan jihar Abia Alex Otti ya rantsar da shugabannin ƙananan hukumomin Abia guda 17 da aka zaɓa a ranar Asabar ta gabata. A yau ne dai aka rantsar da shugabannin, inda aka ɗora musu nauyin tafiyar da ƙananan hukumomi da manufar wato dai Abia, da kuma ci gaba da gudanar da ayyukan inganta zamantakewa da tattalin arziki na Abia daga ƙananan hukumomi daban-daban. A ranar Lahadi ne da hukumar zaɓe ta jihar Abia ta gabatar da takardar shaidar cin zaɓe ga sabbin zaɓaɓɓun kantomomi na ƙananan hukumomi 17 na jihar. 15 sun fito ne daga jam'iyyar ZLP da kuma mutum biyu daga jam'iyyar YPP. Da yake jawabi yayin bikin rantsuwar, hoton ya buƙace su da su ci gaba da aikin kawo sauyi domin haɓaka tattalin arzikin jihar ta Abia. Shugaban marasa rinjaye na majalisar wakilai Kingsley Chinda ya ce abokin aikinsa Alex Uke na iya fuskantar mummunan sakamako saboda cin zarafin wani direban Bolt, Stephen Abuwatseya. Oktoba. Chinda da ke magana a ranar Lahadi yayin hirar da aka yi da shi a gidan talabijin na ƙasa ya ce a halin yanzu ana tuhumar ɗan majalisar a gaban wata kotun majista, kuma ta aike da shi ga kwamitin ladabtarwa akan wannan batu. Ya kara da cewa watakila Ikwechegh na iya fuskantar hukunci biyu na fuskantar tuhuma da horo a majalisa. Idan dai ba a manta ba, an ji cewa wanda ke wakiltar mazaɓar Aba ta Arewa yana maganar cewa zai iya batar da direban Bolt a Najeriya kuma babu abin da zai faru. Kwamitin ma'adanai na zauren majalisar dattawa ya ce ayyukan haƙar ma'adanai ta barauniyar hanya ya haifar da wata ƙofa ga matsalar rashin tsaro a ƙasar nan, wanda ke cinye wa Najeriya biliyoyin daloli. Shugaban kwamitin Samson Okone ya bayyana haka a yayin wata ziyara da suka kai wa gwamnan jihar Niger Umar Bako, a wani ɓangare na bincike da suke yi kan rubutawar wata makaranta ko kuma mahaƙar ma'adanai da aka samu a jihar. Mutane da dama ne da suka makale a ramin wanda ya rubuta a Galadima Kogo na karamar hukumar Shiroro da ke faɗin jihar, biyo bayan wani mamakon ruwan sama da aka samu a ranar 3 da watan Yuni. Bayan afkuwar lamarin ne daraktan hukumar bada agajin gaggawa ta jihar Niger ya ce an samu matsaloli wajen gabatar da ayyukan ceto a wurin sakamakon ruwan sama da kuma 'yan bindiga. Mr. ya ce Najeriya na asarar biliyoyin daloli sakamakon ayyukan haƙar ma'adanai ta barauniyar hanya. To da muka dawo nan Kano kuwa, an yi ba gwamna Abba Kabir Yusuf bisa biyan malaman BESDA Code 4 allowance na watanni 2. Shugaban ƙungiyar malaman Sharif Gambo Muhammad shine ya yabon a ganawarsa da manema labarai. Malam Sharif Gambo Muhammad ya ce biyan allowance da gwamna Abba Kabir Yusuf ya yi wa malaman BESDA abin a yaba ne matuƙa, duba da yadda hakan zai ƙara wa malaman ƙwarin gwiwa da karsashi a yayin gudanar da ayyukansu. Ya ce akwai yiwuwar malamai masu yawa za su yi ritaya nan ba da jimawa ba, saboda haka ya kira ga gwamna Abba Kabir Yusuf da ya mai gurbin su da malaman BESDA Code 4, duba da irin gudumawar da suke bayarwa wajen ci gaban ilimi.
A madadin malaman BESDA Code 4 na jihar Kano gaba ɗaya 44 gamman, muna yaba wa ubanmu mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf dangane da allowance ɗin da ya bamu na wata 2, tare da roƙon duba da waɗanda za su yi ritaya a mai gurbinsu da 'yan BESDA Code 4.
Ita ma a nata jawabin, ma'ajin ƙungiyar Malama Hawa Umar Gwammaja ta gode wa kwamishinan ilimi na jihar Kano Umar Haruna Doguwa da shugaban hukumar su bisa yadda suke aiki tukuru wajen ciyar da ilimi gaba.
A bisa jajircewarsu da gudunmawar bawa ilimi na jihar Kano da kuma jajircewa wajen duba da malaman BESDA na jihar Kano da offer da aka bamu, sannan kuma ga allowance da aka saka mana. Muna ƙara godiya ga baba na SUBEB Malam Kabiru Yusuf. Allah kuma ya sa su yi duba wannan Disamban da za a majoratin malamai za su yi ritaya, su maye gurbinmu da su insha Allah.
Ta yi kira ga malaman BESDA da su ƙara ƙoƙari wajen ganin sun sauke nauyin da aka ɗora musu. Kwamishinar ayyukan jin ƙai ta jihar Kano, Amina Abdullahi HOD, ta ƙalubalanci ƙungiyar likitoci ta ƙasa reshen jihar Kano akan su aiwatar da shirin su na tafiya yajin aiki, inda ta musanta zargin cin zarafin wata likita. Hajiya Amina ta musanta zargin ne a yayin hirarta da wakilin mu ta wayar hannu a yau Litinin, bayan da ƙungiyar likitoci suka buƙaci a sauke ta ko kuma a sauke ta daga kan matsayinta, sakamakon bayan an zarge ta da cin zarafin wata likita a sashin ba da agajin gaggawa na ƙananan yara da ke asibitin ƙwararru na Murtala Muhammad. A sanarwar da ƙungiyar likitoci ta fitar, ta ce sa'in sar ta samu asali ne na rashin samun wani magani, wanda kuma lamari ne da babu yadda likitan zai yi a lokacin kasancewar tana duba marasa lafiya sama da 100 a wannan lokaci.
Na je tebur na same ta, sai na ce, "Baiwa Allah, sani da aiki." Bata tanka min ba, sai ta haka da hannunta, ta kalle ni sama da ƙasa. Na ce, "To in dai ni dai yanzu labarin da na ji a kaina za su tafi yajin aiki, to ina inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aikin da aka bani as kwamishina ta humanitarian, ta jin kan talaka, ta kula da hakkin talaka, na je kuma na yi abin da ya kamata akan talaka, akan asibitoci, abin da yake faruwa. To ni an dai akan wannan ne za a sauke ni, to na fawwala Ubangiji Allah ya min zaɓi mafi alkhairi."
Biyo bayan abin da ya faru, ƙungiyar likitocin ta yi barazanar dakatar da ayyukanta a cikin sau'i 48 muddin ba a biya musu bukatunsu ba. Sai dai a martanin da ta mayar, kwamishiniyar da ake zargi ta ce a basu su tafi yajin aikin a yanzu, kuma ba su ne suka naɗa ta akan matsayin da take ba, ofishinta na tallafawa harkokin al'umma ne. Tare kuwa, hukumar wayar da kan jama'a ta ƙasa ta kammala fara shirin wayar da kan al'umma kan rajistar haihuwa a faɗin ƙasar nan. Muwade ta ce hakan zai tabbatar da cewar kowane yaro a Najeriya zai iya samun 'yanci na ilimi da kiwon lafiya da kuma kariya ga zamantakewa. Darakta janar na hukumar, Lare Isa Onilu, wanda daraktan ayyuka na musamman David Okoje wakilta, ya ce hukumar ta mayar da hankali wajen yi wa yara masu shekara 5 rajista da kuma ba su lambar shaidar ɗan ƙasa NIN. To kada da ku sha'afa, labaran na zuwar muku ne kai tsaye daga nan mita 93.1, kuma kuna da damar da za ku bayyana ra'ayinku kan labaran da muke kawo muku ta shafukanmu na sada zumunta Facebook da kuma WhatsApp. To madalla. Ƙasar Rwanda ta ce ba za ta sake rajistar motocin haya da babura da ke amfani da man fetur ba daga sabuwar shekara mai kamawa, a ƙoƙarinta na yin amfani da motoci masu amfani da lantarki. Ministan samar da ababen more rayuwa Jimmy Kaso, a zantawarsa da kafar yada labarai ta AFP a yau, ya ce manufar ita ce inganta amfani da makamashi mai tsafta da kuma rage fitar da iskar gas. Sabuwar dokar da za ta yi aiki ne kawai a babban birnin ƙasar da kuma babura da ake amfani da su a matsayin na haya wanda mutane suka fi amfani da su. Ƙasar wanda dai tana da tallafi da dama a fannin inganta wutar lantarki. To nan kuwa, wani janar da dakarun kare juyin hali na Iran kuma matukin jirgi ya mutu a wani hatsarin jirgi mai saukar ungulu a lokacin da ake gudanar da ayyukan yaƙi a yankin kan iyaka da ke kudu maso gabashin ƙasar Iran. Janar Hamid Mazan na wato rundunar Nemada da kuma matukin jirgin Hamid Jande sun mutu ne a lokacin da jirgin su mai saukar ungulu ya faɗo a yankin Sirkad na lardin Sistan da Balochistan. A cewar sanarwar da Iran ɗin ta fitar a yau Litinin, hatsarin da ya haɗo da wani jirgin sama wanda ya faɗo yayin da ake gudanar da aiki. Sanarwar dai ta bayyana cewa takamaiman bayani game da musabbabin haɗarin bai faru ba. Tun dai a ranar 26 ga watan Oktoba ne dakarun ƙasar Iran ɗin ke ci gaba da kai farmaki a yankin Sirkad da lardin Sistan da kuma Balochistan, inda aka kashe jami'ai 'yan sanda guda 10 a wani hari da 'yan ta'addar Sununu suka kai.
Za ku saurari labarin wasanni.
Ta fagen wasanni kuwa, wani kwamitin bincike da gwamnatin tarayya ta kafa ya gano jami'an hukumar wasannin guje-guje da tsalle-tsalle ta Najeriya da rashin yin aikin su ya sa Favour Ofili ta kasa samun rajistar tseren mita 100 a gasar Olympic ta birnin Paris. Kwamitin dai da John Enoh, ministan raya wasanni da ya yi murabus kwanan nan, ya kaddamar a watan Satumba. An dai dora wa alhakin binciken yadda tawagar Najeriya ta kasa taɓuka abin a zo a gani a wasannin Olympic Da na nakasassu na shekarar 2024 a birnin Paris. Mafi shahara dai shine cire Ofili daga tseren mita 100 na mataki, duk da cewar 'yar wasan da ta cancanta. Akwai kuma batun yadda Ese ta bayyana cewa sai da ta ari keken tsere daga tawagar Jamus domin yin wannan wasa. Shugaban kwamitin Manila Alawo, a wani rahoto da ya fitar da aka raba manema labarai a yau, ya zargi Lisa Masindo, babbar sakatariyar FN, da yin sakaci da aikinta na isar da sako ga ma'aikatar wasanni na kwamitin Olympic na Najeriya akan lokacin da ya dace. Kwamitin da ya ba da shawarar cewa ya ta biya wa fili naira miliyan 8 saboda takaicin da damuwa da ta shiga saboda abin da ya faru.
Labaran abubuwan da suka faru a rana mai kama da ta yau.
A ranar irin ta yau, 4 ga watan Nuwamba, amma a shekarar 1933 aka haifi Chief Chukwuemeka Odumegwu Ojukwu a garin Zungeru na Najeriya. Ya kasance shugaban yankin Biafra daga 1967 zuwa 1970, kuma ya taka rawa a yaƙin basasar Najeriya. Ojukwu ya mutu a birnin London na ƙasar Ingila a shekarar 2011. To da kan muka zo ga ƙarshen labaran, su ga wasu daga cikin muhimman kanan su. Tun da farko kun ji cewa shugaban ƙasa ya ba da umarnin sakin ƙananan yaran da aka kama a yayin zanga-zangar nuna damuwa da yanayin yunwa a ƙasar nan. Kotun ɗaukaka ƙara ta wanke tsohon alƙalin alƙalai na ƙasa Walter Onnoghen daga tuhumar da ake masa ta ba da bayanan ƙarya akan shekarunsa. Ku ji cewa kwamishinar ayyukan jin kai ta jihar Kano ta ƙalubalanci ƙungiyar likitoci da su aiwatar da shirinsu na tafiya yajin aiki bisa zargin da suke na cin zarafin wata likita. A ƙetare kuwa, kun ji cewa an kama wani jami'in gwamnatin ƙasar Equatorial Guinea bayan samun sa da faifan bidiyon yin lalata da mata sama da 400. Tokar maganin mu aina cewa abokin daka ake ba wa gari. Abokin daka ake ba wa gari, karin maganin mu a yau kenan. Yanzu kuwa madadin sashin labarai da lamuran yau da kullum na mita 93.1. Sassan raƙurar da ta tattara labaran, Ahmad Kaba Idris da Abdullahi Abubakar Tsanya suka dafa da fassara. Bashir Sarki Sada da ko ni da na karanta, Jamila Siyoji Adam, ke fatan za a kasance lafiya.